One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
A cikin labaran nishaɗin namu na wannan dare.
Dan na shuka masara ta girma ta fara goyo, wani ya sare sai ki shuka wata, kawai yanzu na ƙyale shi.
Bayan sakin sabuwar waƙar da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya yi wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, an yi ta cece kuce kan waƙar, inda al'umma suka yi ta sukar mawaƙin kan wannan waƙar. Wadda a cewar su, waƙar ta zo ne akan gaban da al'umma suke cikin mawuyacin hali da tsananin tsadar rayuwa, wanda a maimakon su ji mawaƙin ya rero waƙa akan tsadar rayuwa da kuma halin da ake ciki domin kira ga shugaban ƙasa ya kawo ɗauki wa al'ummar Najeriya. Sai suka ji akasin haka, inda mawaƙin yake yaba ma shugaban ƙasa, musamman akan 'yancin cin gashin kai na ƙananan hukumomi.
Yanzu talauci daram, yunwa daram, kana security daram dam dam, yanci daram. Sannan farin cikin ƙasa Tinubu sai godiya, baba baka nike wajen gyara dan ba ɗaya.
Bayan cece-kuce da tataburza da aka yi ta tafkawa akan waƙar, ya sanya aka girbe shafukan sada zumunta na mawaƙin, musamman shafinsa na Facebook. Bayan girbe shafin sada zumunta na mawaƙin, Dauda Kahutu Rarara ya mai da martani kan wannan batu, inda ya ce:
Dan na shuka masara ta girma ta fara goyo, wani ya sare sai ki shuka wata, kawai yanzu na ƙyale shi. Ni wanda suka yi wannan, in ma rahoton suka yi, in wani abu ne, amma ni na san ba magana rahoton ba ne. Dan rahoton ne, waɗanda suka yi wannan ya kamata tun baya su yi. In dai akan magana yabon gwani ne. Waƙar yabon gwani dai na yi, kuma waƙar Tinubu zan ƙara. Tinubu ya yi abin da ba wani shugaban ƙasa da ya yi.
To sai dai a cewar Dr. Habib Ahmad Malumfashi, masanin harshen Hausa, ya ce an yi wa Rarara mummunar fahimta ne game da waƙar, inda ya ce da yawa daga cikin mutane ba su fahimci kalmomi da Rararan ya yi amfani da su a cikin waƙarsa ba. Masanin na harshen Hausa ya bayyana cewar idan aka bi ma'anar kalmomin za a gane cewa Rararan yana kore yunwa da talauci ne, ba wai yana tabbatar da su ba ne. To Allah ya kyauta. Mubarak Sa'idu, Duniyar Nishaɗi.
Ko kuma irin su tycoon haka, ko irin gidan dai wani babban dai masarauta dai haka dai.
In ta fashe ba magana. Ka tara crypto, ka tara crypto, amma ta kirifkewa. Daga gida ne.
Kullum mining, kullum waya a hannunka, mining, mining. Allah Ubangiji ya amsa addu'a mu, Allah sa ta fashe.
Yaya, dama tunda ka gama karatun ka, me dai hana ba za ka cika aikin 'yan ɗan sanda?
Ke da Allah ta. Sa'adatu, wai yaushe kika girma ne? Tashi ki wani.
Yanzu ke Nana, in ban da abinki, ina ke ina tsayuwa da waɗannan matsiyatan samarin wanda me suka ci ma balle su baki.
Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni?
An samu kaya fa.
A da Allah ka bari.
Wal agogo, zobuna, takalma, riguna da wanduna masu kyau.
Wow.
Komai da ka sani akwai sa ƙasa.
Ina da sharuɗoɗi akan kaya.
Ni kuwa na sani.
Kuma ka san ni akan kayana ba inda kirki ba inda mutunci.
Na masa bayani.
Suna ciki.
An ɗauke kayan sayari.
Suna ciki ba Allah ya kike mun.
So na wani 200 ne na tura my gift din birthday.
Okay. Wala to ke ga kuwa kin ci sa'a, saboda dama duk zagayowar shekara ta nakan je gidan marayu. Yanzu haka ma halin da ake ciki ina cikin gidan marayu.
Shi yasa nake son ka san.
Ba wanda ya kai wancan, na tsane shi.
Me yasa?
Yana da mugun girman kai. Gashi ba shi da ko sisi sai girman kan tsiya.
Gaskiya ni ko menene ma gaskiya ya burge ni.